Ya sayyidi Rasulallahi, kai mana laifukan da muka yi maka, ya sayyidil wujudi, kai mana afuwa. Nazara nazara ya sayyidi Rasulallahi, kai mana laifukan da muka yi maka, ya sayyidil wujudi, kai mana afuwa. Nazara nazara ya sayyidi Rasulallahi, kai mana laifukan da muka yi maka, ya sayyidil wujudi, kai mana afuwa. Nazara nazara ya sayyidi Rasulallahi, kai mana laifukan da muka yi maka, ya sayyidil wujudi, kai mana afuwa. Nazara nazara ya sayyidi Rasulallahi, kai mana laifukan da muka yi maka, ya sayyidil wujudi, kai mana afuwa. Sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، ‘yan uwa masoya shugaba alaihi salatu wassalam na duniya gaba ɗaya, masoya maulanmu Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, masoya maulanmu Shehu Ibrahimu Inyas radiyallahu ta'ala anhu, masoya maulanmu Shehu Abubakar Atiku Sanka radiyallahu ta'ala anhu, ine mana barka da warhaka, ine wa kowa fatan alkhairi. Ya kuke, ya hidima, ya ƙaunar shugaba, jagaba, abin yaba, farin cikin zuciya, abin tunani, abin tinƙaho, abin gadara, silar saituwar ƙwaƙwalwa da tunani, rambazu, mazu mazu, ba da ƙiliɗin, abdahiyun, lamawiyun, kamrawiyun, bashaniyun, shugaba abin gadarar bayi, sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. To ya soyayyarsa, ya ƙaunarsa, ya kuke jinsa a zuciyarku? ‘Yan uwa, kamar yadda kuke ganin title na wannan program, wato wallahil azimi, wallahil azimi, wallahil azimi, da gaske muke son Annabi Muhammad sallallahu alaihi. Ya Rasulullahi, kuma kai ka sani da gaske muke son ka, ya sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi. A yi mana afuwa. Shi sa da na fara sai na fara da wannan baitin wani masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cewa nazara nazara ya sayyidi Rasulullahi, ka yi mana laifukan da muka yi maka, ya sayyidil wujudi, kai mana afuwa. Shi sa na fara da waɗannan baitukan. Muna cikin wani irin yanayi na rayuwa wanda sai dai mu riƙi wata addu'a, ita ce Allah ka tsare mana mutuncin mu da imanin mu, kuma ka riskar da mu sirrin soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita kaɗai ce mafita a rayuwarmu. Allah ka tsare mana mutuncinmu, kuma ka tsare mana imaninmu, ka tsare mu zamiya. Sannan Allah ka riskar da mu sirrin da ake riska a cikin soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce addu'ar da ya kamata duk wani mai hankali ya ɗauka. Ana cikin wani irin yanayi na rayuwa, ana cikin wani irin bala'i da musiba. ‘Yan uwa, ‘yan uwa, ‘yan uwa, mu kula da sha'anin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Duk duniya ba a yi wanda ya kai girman manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Duk duniya ba a yi wanda Allah ya zauna mitin da waɗansu halittunsa saboda ya nuna girmansa irin manzon Allah ba. Ayar tana nan a cikin Alƙur'ani. Wa iza kazallahu mithaqan nabiyyin lama atitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum tu'minunna bihi wa latansurunna. Allah ya zauna da annabawa gaba ɗaya. Allah ya zauna da annabawa, ya zauna da manzanni akan a girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam. Gashi nan zan ba ku dama za ku je ku yi min aiki, amma akwai wanda zai zo a bayan ku. Idan ya zo za ku haƙura da naku aiki, duk littafin da kuke amfani da shi za ku jingine, za ku ɗauki nasa. Bi shari'atihi kullu shara'i tunsahu. Da shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta zo sai ta danne ta kowa, sai ta binne ta kowa, sai aka haƙura da ta kowa, sai aka riƙi ta wanda me shine kowa, shine komai a gurin Allah subhanahu wataala. Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan. In uwa, mu kula da sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu wato ‘yan uwa, Babu wata kimar da ta kai yau, daga yau duk abin da kai a shagon nan ni na yi. Duk abin da kai a shagon nan ni na yi. Babu mukamin da ya kai wannan. Ka zo ka yi abu a shago, ka yi kyauta ko ka ba da wani abun, ko ka siyar da wani abun. Ubangidanka ya zo ya ce ya abu kaza da kaza, a ce wani ne, ya ce ai kawai daidai ne. Wani ne eh to ni na yi. To ƙarshen mukami Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi aiki Allah ya ce ba shi yayi ba. Kuma shi yayi, saboda a nuna kima da daraja da alfarmar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saboda a nuna martabarsa, saboda a nuna matsayinsa. Allah subhanahu wata'ala a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki dutse, ya ɗauki tsakuwa ya jifa da ita. Allah subhanahu wata'ala ya ce ba shi ya aikin ba. Wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Ai a lokacin da sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya daga hannunsa mai albarka, tafin baiwa, indararen baiwa, indararen rahama, annabin Allah ya daga wannan tafin nasa mai tattare da dukkanin albarka ya jifa. Allah subhanahu wataala ya ce wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Ai a lokacin da kai ba kai kai ba, ni ne nan na yi. Allah shi yayi, Allah shi ne. Innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah. Allah ce yadullah fawqa aydihim. Waɗanda suka sallama ma ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suka sallama ma, ba kai suka sallamawa ba, ni suka sallamawa. Wato hakan yana nufin kenan bin Allah shine bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Bin manzan Allah shine bin Allah subhanahu wataala. Ba za ka taɓa son Allah ba sai ka ji kana son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba za ka taɓa son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai ka ji kana son Allah. A haka Allah ya tsara, a haka sha'anin yake, a haka sha'anin yake. Babu wata mafita, babu wata madogara, babu wata matsira sai ƙaunar manzan Allah. Sallah, azumi, zakka, hajji, duk wani nau'in aiki na ibada, duk wani irin nau'in aiki na ibada ba zai riskar da kai Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai soyayyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai soyayyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ah, to shikenan, muƙaddara ƴan uwa, girman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai girma, girmansa ya kai girma. To sai mu ɗauki, mu buga misali a karan kanmu. A hadisi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu waɗansu bayin Allah da za su yi soyayya dan girman zatin Allah. Kawai ka ji kana son mutum dan Allah, ɗan uwanka ka ji kana son sa dan Allah. Babu wanda zai irin wannan soyayyar har sai a ranar alkiyama Allah subhanahu wata'ala ya tsayar da su a gaban zatinsa, ya ambace su a matsayin waɗanda suka yi soyayya dan Allah, ya ce yau ku zo zan shigar da ku inuwata, ranar da babu wata inuwa sai inuwata, saboda kawai sun yi soyayya dan Allah. Eh, su sun yi soyayya dan Allah, saboda sun yi soyayya dan Allah. To shi fa shugaba alaihi salatu wasalam, imani baya cika. Ka zama musulmi ko ka zama mumini ko ka riski mukamin ma ihsani, mukamin islam ma ba za ka riska ba har sai ka fifita shi akan duk wani abu da kake so a rayuwa. Fifita kimarsa, fifita darajarsa, fifita mutuncinsa, fifita duk wani abu wanda alkhairi ne, related to alkhairi, to sai ka fifita na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan na kowa. Hasali ma idan ka ji kana so ka girmama wani, sai dai ka girmama shi dan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan kana son wani, sai dai ka so shi dan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan kana mutunta wani, sai dai ka mutunta shi dan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan fa shine annabin da za a dinga wasa da shi, shine annabin da za a dinga wasa da shi kuma a zauna lafiya. Wallahi azimi ba za a zauna lafiya ba. Kuma in between, ko dai wani bala'i ne Allah zai sauko da shi, ko kuma lokacin ƙarewar duniyar ne ma gaba ɗaya. Don haka abin da muke so mu yi, kiran da muke yi zuwa ga 'yan uwa, wanda ya san yana riƙe da wuridin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, wuridin da Shehu Tijjani ya nakalto daga gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga istighfari, kaga hailala, kaga salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to lalle ka riƙe shi.
Kamar yadda Maulana Shehu Ibrahim aka yi masa tambaya, yace da kamar yadda Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya faɗa, da za ku tambaye ni ku ce wannan wuridin da muke yi, wannan ɗariƙar ta Shehu Tijjani mecece, me a cikinta, zan ce da ku to idan ba ku sani ba ku sani. A wannan wuridin da muke karantawa na ɗariƙar Shehu Tijjani babu ya Shehu Tijjani, babu ya Shehu Ibrahim, babu ya Shehu wani, ya Shehu wani, ya Shehu wani. A'a, yace istighfari ne da hailala da salatin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine a cikin wannan ɗariƙar. To shi kuma wannan menene? Hanya ce ta samun tsarkakewar zuciya a haɗu da Annabi sallallahu ta cikin sauƙi. Don haka shi Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ƙarshen rahamar Ubangiji subhanahu wataala. Domin Allah subhanahu wataala abin da ya ce a Alƙur'ani mai girma, wa ma arsalnaka illa mai rahmatan lil alamin. Ai wannan shine ƙarshen magana. Allah subhanahu wataala ya ce wa ma arsalnaka, ba wani dalilin da yasa fa muka aiko ka, ba dan komai muka aiko ka ba, ba fa dan komai muka aiko ka ba, illa ne illa sai dan ka zamo rahamatan, jin kai, tausayi, afuwa, liɗifi, mafita, madogara, majingina lil alamin, ga duk wanda ba Allah ba. In dai kai ba Allah bane, to kana cikin rahamaniyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In dai kai ba Allah bane, to kana cikin rahamaniyar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To wanda Allah ya gaya ma ba dan komai ya turo shi ya zo duniya ba, sai dan ya zama rahama, sai dan ya zama jin kai, sai dan ya zame mana mafita. Wannan shine abin rainawa. Kuma kai har zaka ji a jikinka zaka iya fitowa ka ƙalubalanci wani wanda ya fusata, wani wanda ya fusata ya nuna kishinsa a haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har kana da baki da zaka iya fitowa ka ƙalubalance shi. For which purpose zai fito ya nuna kishinsa a haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Wannan fa shine fa yanzu ita wannan mutsiyaciyar da ta zo ta munana ladabi, ta zo ta yi sakin baki a haƙƙin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kuma aka samu waɗansu lalatattun mutane fasikai maƙiya Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai suka fito wai suna ƙin waɗannan mutanen da suka fito suka nuna kishin su a haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma su ɗinnan da ake magana fa, da wani zai zo ya tsaya a gabansu ya zagi iyayensu, wallahi azimi ina da yaƙini za su iya sa a batar da shi har a koma ga Allah, ba za a san inda yake ba. Amma yau an taɓa majinginar bayi, sirrin setuwar ƙwaƙwalwa da tunani, magana ɗisin saduwar Allah da bayi, magana ɗisin saduwar bayi da Allah, silar samuwar farin ciki, silar kuma wanzuwarsa, dalilin riskar dukkanin alkhairi da nishadi a rayuwa. An taɓa shi, an taɓa shi, an taɓa mana kimarsa da darajarsa da mutuncinsa. Amma sun ce ba daidai ba ne mu mu fito mu nuna fushinmu. To idan ba mu fito mun nuna fushinmu akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, akan wa za mu nuna fushinmu? Aka taɓa mana iyayenmu, aka taɓa mana ƴaƴanmu, aka taɓa mana masoyanmu, muka nuna kishi, muka nuna ɓacin rai. To barantana an taɓa wanda idan ba mu fifita shi akan su waɗannan ƴaƴayen namu da matayen namu da ƴan uwanmu ba, Allah ba za mu haɗu da Allah lafiya ba. To alhamdulillah, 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 mun yi wa Allah subhanahu wataala godiya. Dama shugaba alaihi salatu wasalam yana faɗa, yana cewa ku yi ƙoƙari ku koya wa ƴaƴayenku abubuwa guda uku. Na farko sai ya fara da cewa ku fara koya musu ƙaunata. Saboda me? Idan aka koya wa bawa ƙauna, duk lokacin da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta riga samun gurin zama a zuciyar bawa, to shikenan wannan bawan babu wani abu da zai iya canja shi daga kan wannan doron da yake kai. Shi sa ko mutum ne yanzu a misali budurwa ce ta yi nasarar mallake zuciyarka, to in ba ita fa ka shiga uku. To shi sa ake so komai, duk wani abu da za ka yi, ka fara tabbatar da ƙaunar manzon Allah. Idan wani abu ne ka so shi ma ka rasa, sai ka ga to ai babu wani abun so sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan wani abu ne Kake nema ka rasa, sai ka tuna to ai babu abun nema sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka ƴan uwa, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam duk abin da zaka faɗa a cikin sa, kai faɗa ka kwana ka wuni ka faɗa, wallahi alazimi baka faɗi komai ba. Wai mai ishiriniya yana cewa taqasara wasfi an karimi sifatihi li fadli sajayahu wa duhurati zatihi. Yace taqasara wasfi, ai ba da labarin sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kimarsa ko alfarmarsa, yace taqasara, ai na takaita, na ma rasa abu ne zan faɗa. Sai yace li fadli sajayahu, saboda girman wato alfarmar sayyidina Rasulullah, saboda girman irin yanayin ɗabi'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alfarmarsa, mutuncinsa, wa duhurati zati, da tsarkin zatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A ƙarshe sai yake cewa wa man za ya uddu Ramla fi arasatihi wa man za ya kilul bahra wal bahr muzbidu. Wai wane ne wanda yake da ikon da zai iya shiga cikin kogi? Muƙaddara fa misalin da yake bayarwa, kogi ne ya kafe irin ya tara yashin nan sosai, bushashin yashin nan. Waye isa ya shiga cikin wannan kogin ya irga adadin wannan yashin na kogi? Waye isa ya irga wannan? Kuma wane ne yake da iko a lokacin da kogi yake tashin kumfa ya je ya dinga irga wannan kumfan? Babu. Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, jirgin masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan, jirgin Nuhu a cikin soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ka shiga shikenan sai ka ji ka samu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To Maulana Shehu Ibrahim yace wato shi Annabi sallallahu alaihi wasallam wato ka faɗi iza qulta Abdullahi sayyidu khalqihi litansib bihi ma shi'ta la takhtashi kubra. Idan ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne, to duk wani matsayi da kake ji kake gani, ɗauko ce ne wa ahlamu khalqullahi a adalu khalqihi minan nasi ashabal minan nasi ajjaw, ce ne masa azajju wa aqna wajhu taha mudawwarun waliyatu kathan wa sadrun muwassau, ce ne masa wa man kibuhu azim bihi wa izamu dikhamu wa rabul qadd dahal muraffau, kace kaza adudun ablun wa ablun zira'uhu murahabu rahatin wa lanwaru talma'u wasailu atrafin wa ghairu mushazzabin azim karadisin min al khalqi. To duk ɗauko wannan wa ashnabu tagarin in tabassama yanjali. Annabi sallallahu alaihi wasallam murmushin sa ma yayi daban da na shaura, murmushin sa ma yayi daban da na mutane. Shi ko da yaushe kawai shi kana ganin sa kawai shi shine dalilin duk wani samuwar farin ciki da jin daɗi a duniya. Duk wani abu wanda zai zama silar kaga mutum yana farin ciki, yana nishaɗi, yana waye, to ai shi wa nurul akwani ne. Nurukal kullu wal wara ajza'un ya nabiyyan min jundihil anbiya'u. Hasken Annabi sallallahu alaihi wasallam shine biyu, su kuma annabawa sun an wani yanki ne daga cikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wani yanki ne daga cikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi shugaba alaihi salatu wasalam sai dai ka faɗi abin da zaka faɗa dan neman albarkarsa, amma baka me zaka faɗa a haƙƙin manzon Allah wanda Allah ya gama yaban kayansa. Wa ina ga Sultanul Ashiqin Umar ibn al-Farida yana cewa wai a ma za ta qulun nas fi madhi man anzala fihi Allah taha wa nunu. Wai me mutane za su faɗa? Me kuke da shi da za ku iya faɗa a cikin haƙƙin wanda Allah ya saukar masa da nun wal qalami wa ma yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun? Me za ku faɗa haƙƙin wanda Allah ya ce da shi tahe ma anzalna alaikal qur'an litashqa? Me za ku faɗa haka haƙƙinsa? Yace sai me al'amru bainal wasfi lakinnahu yamdahu kai yasmu bihil madihu. Ai ya ce yadda al'amarin yake, wai su masu yaban suna yabo ne, suna faɗar girman Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai dan su samu albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ba abin da za su faɗa. Saboda me? Yace walau anna kullal alamin ta'allafu ala madhihi lam yablughu ba'da wajibi. Da duk duniya, duk duniya, al'alam kullama suwallah, kowa da kowa, Da kiyashi da tururuwa da dabbobi, kowace iri, kowace kalar dabba ce, da aljanu da mala'iku, duk kowa da kowa kawai, duk abin da Allah ya halicce shi, su taru kowa ya zana littafi kamar girman Alƙur'ani mai girma. To wannan littafin babu komai sai girman kadarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace to wallahi lam yablughu ba'da wajibi. In aka yi haka kowa ya irin wannan littafin, lam yablughu ba'da wajibi, ba ma a fara faɗar girman na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk duniya kowa ya littafi alal aƙalli kwatankwacin girman Qur'ani, talifi kowa ya wallafa, kuma a ciki ba komai sai girman Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wallahi ya ce lam yablughu ba'da wajibi, ai ba ma a fara faɗar annabin ba, ba su fara ba, ba su fara faɗar annabi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa mana cewa babu wanda ya isa ya shiga aljanna sai tare da rahamar aiki. Aiki baya shigar da mutum aljanna. Ba wani aikin ibada wanda zai shigar da mutum aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai dai me? Sai dai rahamar Ubangiji, ya faɗa wa sahabbansa. Sai muka ji Allah a Qur'ani yana gaya mana, yana cewa to wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. A to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ashe kai ne wannan rahamar da kake faɗa, kake cewa ita ce za ta shigar da mutum aljanna? To ashe kai ne abun riƙon, kai ne abun riƙon ya sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shi sa muka ce ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kai mana afuwa. Duk abin da ake yi, wallahi rai yana cikin azaba da ƙuna da raɗaɗi. We don't even know ya ce za mu iya expressing na ya ce muke feeling pain a zuciyarmu ba. Ba mu sanya za mu ba da labarin irin raɗaɗi da ƙuna da bala'i da azabar da muke ji ba. Muna son Annabi so ba na wasa ba. Kai da gani na ka san masoyin Annabi ne. Kai da gani na ka san ina son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka ƴan uwa, muna taya mu raɗaɗi da baƙin ciki ana taɓa mana Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina ma da ni ne shugaban ƙasar Najeriya, ina ma da ni ne Buhari, ina ma da ni ne Buhari, da na rantse da sirrin saduwar Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi azimi, sarki musulmi na Sokoto, wallahi tallahi a ranar da ya fito yi wannan magana sai na ɗaure shi. Duk wanda ya fito yi wata magana, wallahi azimi sai na batar da shi. Wallahi duk wanda ya fito ya ce zai goyi da bayan wannan, wallahi azimi sai na batar da shi. Ko da ku a ce na karɓi kwangila a gurin kafirai cewa duk abin da suke so shi zan yi, wallahi azimi na rantse da Allah, duk wanda ya ce ƙala akan wannan, waɗannan bayan Allah da suka fito suka nuna fushinsu saboda an taɓa annabin zuciya, annabin rahama, wallahi kowa ya sai na ɓatar da shi. Amma ba komai, Allah ka sani muna kishin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu dai abin da muke fata, Allah ka yadda da mu kuma ka yadda da wannan soyayyar da muke yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka yadda da mu kuma ka tsare mana imanin mu. Allah, Allah ka tsare mana imanin mu kuma ka riskar da mu sirrin da ake riska a cikin soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da kawai ya kamata ƴan uwa su dage. Da haka ƴan uwa, ina so zan ɗan yi amfani da wannan damar. A masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai wannan channel da muke da shi, kun sani, a Sankawi Online TV. To a Sankawi Online TV channel ɗinmu ya samu matsala. Ya samu matsala. Na buɗe wani sabon channel mai suna Sheikh Atiku Sanka TV akan YouTube. Masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan kun hau kan YouTube ku yi search Sheikh Atiku Sanka TV, za ku ga hotona ne a jiki. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Za mu haɗu da mu da ku gabaki ɗaya mu dinga yin abubuwa muna ɗorawa a kansa ta yadda za mu amfanar da al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka ƴan uwa, muna roƙonku, masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, muna roƙonku da ku yi search na Sheikh Atiku Sanka TV, za ku ga hotona ne a jiki. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Muna godiya masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu ci gaba da kishin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu ci gaba da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya bar mu da shi, Allah ya bar mu da shi, ya sa kuma duk wani wanda za mu so ko mu girmama, to mu girmama shi dan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Fa kullu rafi'in inda rutbatihin hadda. Duk wani wanda ka gani mai girma ya samu ɗaukaka, a ƙarƙashin ɗaukakar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take. To abin da zan ce na farko na ƙarshe, a mai ishiriniya yana cewa a fanahanu bihi na ba'an, mu fa da Annabi sallallahu alaihi wasallam fa muke alfahari.
Wa nuhibbuhu, kuma shi muke ƙauna. Wa naqtulu min a'da'ihi man yasubbuhu. Duk wanda ya taba mana annabi sallallahu alaihi wasallam, to wallahi sai mun kashe shi, kuma za mu kashe shi, ba kuma za mu daina ba. Ba za mu daina ba, saboda ai naqtulu ne, fi'ilin mudari'i ne. Wa naqtulu min a'da'i fa nahnu bihi naba'an bihi wa nuhibbuhu. Ba mu da wani abu da muke alfahari da shi sai manzon Allah sallallahu. Ba mu da wani abu da muke ƙauna sai manzon Allah. In kaga mun kaunace ka, muna ƙaunar ka ne dan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wa naqtulu min a'da'ihi, wallahi muna kashewa daga cikin makiyan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Man yasubu, wanda yake zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk mutumin da ya taba janabin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wallahi babu aminci a tsakaninmu da shi, babu sauƙi a tsakaninmu da shi, babu liɗifi a tsakaninmu da shi, babu wata amana. Kowaye kai, wallahi azimi kan sakani ne zai raba mu da kai. Habaka bi ashtatil fada'il rabbuhu wa hasbuka ma qad jaa fi suratul Fath. Yace ya ishe ka, ya ishe ka abun alfahari, ya ishe ka hujja abinda Allah ya bawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin suratul Fath. Inna fatahna laka fatahan mubinan liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika ma ta'akhkhara. Kun ji fa? To wannan annabin wanda muke ɗeba kewa da shi, muke shagalinmu da shi, muke sha'aninmu da shi, muke jin daɗi. Abu da kowa sai manzan Allah. Gatanmu manzan Allah sallallahu. Wallahi al'azimi ƴan uwa, ku sani. Wallahi al'azimi, shey tashi wancan ruwan. Wallahi tashi wancan ruwan. Wallahi al'azimi. Daga shi. Wallahi al'azimi, na rantsi da girman zatin Allah, kowa ya riƙe Annabi sallallahu alaihi wasallam da gaske. Idan ma riƙon da kai wa sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam 99% ne, to wallahi tallahi billahi babu abin da ya rage yanzu na jin daɗi a rayuwa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka yi ƙoƙari ka yi completing ɗinsa ya zama 100%. Ka dage, mu dage ƴan uwa, kullum mu ta neman daɗi ziyada a cikin sayyidina soyayya sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ka ji fa Alfazazi mai ishiriniya magana yake akan ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai samu ya je ba. Yace wa inni la arjuha walau kuntu fin na'shi. Yace wallahi alazim, ya ce Allah ka sani ina son ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da bayan na mutu ne an ɗauko ni akan makara. Ni dai ina so na ziyarci Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina so na ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, alhamdulillah, shukuran la fakara. Faira rigar yanci ce ita, komai ta tattare ita, wato ta zama kamusaye, komai kawai ta handile ta, komai ta iya kawai, kuma komai ta iya koyarwa. Malam, in kana neman zallar Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ka je ka nema halin faira. Me ake kira faira? Riskar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba tare da an sha wahala ba. Ai shine dawaitu dariqal qaumi ko bil Mustafa kanzi fada amini fa wali mukhlidun fauzi. Haka Shehu Ibrahim ya ce radiyallahu ta'ala anhu. Ai duk na zo na nan nade hanyar mutanen, tafiyar da ake yi ta shekara 100 kafin a je gari, yau da na zo ni Ibrahimu radiyallahu ta'ala anhu sai ya tattare tafiyar, sai ake yin ta a cikin kwana ɗaya. Ba magana shekara 100 ake ba, kwana ɗaya. To ɗan ƙaramin yaro, ɗan ƙaramin yaro wanda bai taka kara ya kare ba, wanda bai taka kara ya kare ba, ɗan ƙarami, in kace da shi wa ka fi so, sai ya ce da kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Maulana, zo mana, wa ka fi so a rayuwarka? Zo mana, zo nan. To wannan shine faira fa. Ɗan ƙaramin yaro wanda bai fi girman haka ba, wallahi azimi in kace da shi a rayuwarka wa ka fi so, sai ce da kai sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A da kuma ba mu da wannan. Maulana, Maulana, wa ka fi so a rayuwa? Sallallahu alaihi wasallam. Da wa kake takama? Sallallahu alaihi wasallam. Waye abin gadarar ka? Waye masoyinka?
Sallallahu alaihi wasallam. To wannan ita ce faira. Jikan Maulana, Allah ya albarka. Wannan ita ake kira faira. Yara ƙanana zaka ga sun taso a gigice, wallahi ba sa gane kowa sai manzon Allah. Duk girman ka ba za su ga mutuncin ka ba in ba su ji da annabi a tare da kai ba. Yara ƙanana, duk girman ka in ba su ji annabi a tare da kai ba, za su mutunta ka ba, ba za su ki. To abin da haka ake so a yi wa yara. A taso da yara sun gigice, sun ɗimauce a cikin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Su gigice, a lokacin da za su girma sai kaga sun gagara a cikin annabi sallallahu alaihi wasallam. Wai me isa Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yayi wa halittun duniya zarra a wannan duniyar? An gigita shi da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tun yana humbly novice an gigita shi da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya girma sai ya gagara, shikenan sai ya zama mai jagoran rindinar masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ya faɗa. Allah ya yi masa wannan alfarmar, kuma haka ne. Gashi nan duk ta wannan ɗinsa muke sha. Yanzu mu da muke sha a ƙarƙashin Maulana Shehu Abubakar Atiku, ka kalli da kima da girma da matsayi da tumbatsa, in ilimin ne, in soyayyar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam, in Shehu Tijjani ne, idan fana'i a cikin Allah ne. Maulana Shehu Atiku duk inda ake so a je ya je. Amma haka ya haƙura, ya tuɓe rawanin sa, ya durƙusa, ya sallama wa Maulana Sahib al-Faidati Kamilul Asad Alhaji Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu. To Allah mun tuba, dan wani gabotari, wani yankan rake ya ƙi Maulana Shehu Ibrahim sai ni. Duk gigicewar da aka ga muna yi, muna ɗimaucewa a cikin Shehu Ibrahim, saboda Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Mu muka san abin da muka sha. Mu muka san abin da muka sha. To amma alhamdulillah. Dinnan yan faira muka fahimci Shehu Ibrahim cewa Shehu Ibrahim ba kowa ba ne, ba komai ba ne, a'a, gagarau ne a cikin ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace to da sun fahimce ni a irin wannan fahimtar su ma, to shikenan an gama magana kawai. Su ma za su narke su kawai su ɗimauce a cikin soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya ce a wato shi duk wanda kaga yana son sa, wato yuhadiru ni ne fitiyanu sidiqin qad qalasu ila Allah qasdan na mutalan nahaya. Ai duk wanda kaga ya zo ya ce ma yana son Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim ya hutar da kai, ya gaya ma, wallahi sai da ya tsarkake niyya, ya ji ya nufi annabi da gaske, ya nufi Allah da gaske, sannan ya ji ma yana son Shehu Ibrahim. Allah ba zai baka damar girmama sha'anin Shehu Ibrahim ba sai ka riski annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kat kenan ba za ka ji kana son gausi ba sai ka girmama annabi, sai ka so annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda shi annabi sallallahu alaihi wasallam shine magana ɗisin haɗuwar bawa da gausi. Idan annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama silar haɗuwarka da gausi, kuma sai gausi ya ƙara zama silar haɗuwarka da annabi sallallahu alaihi wasallam. Malam, ka ji karatu. To mune wa Allah subhanahu wataala godiya da ya albarkace mu da ƙaunar Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim kuma ya dandake ruhin mu, ya sada mu da annabi sallallahu alaihi wasallam. Muka ji ba ma ganin mutuncin kowa da kimar kowa sai mutunci, sai kana kimanta daraja da alfarman manzon Allah. In ka girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai mu girmama ka, amma fa ba dan ka kai a girmama ka ba, sai dan ka girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka mutunta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai mu mutunta ka, ba kuma dan ka kai a mutunta ka ba, sai dan ka mutunta annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka ƴan uwa, mu yi ƙoƙari mu ƙara nanikewa, mu makale, mu dage, mu ci gaba da girmama janabin sayyidina Rasulullah, kuma mu girmama ahlul baitin nubuwa, mu kaunaci sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, mu riƙe bayin Allah, musamman irin su Shehu Tijjani, su Shehu Ibrahim, su Shehu Abubakar Atiku Sanka radiyallahu ta'ala anhu. Da haka ƴan uwa, kamar yadda na faɗa, akwai a channel ɗinmu a Sanka Online TV ya samu matsala. An samu matsala. Yau na buɗe sabon channel a YouTube mai suna Sheikh Atiku Sanka TV. Don haka duk masoyinmu, masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya hau kan YouTube ya zana Sheikh Atiku Sanka TV, ya danna mana subscribe da alamar ƙararrawa. Wannan hakan yin hakan shi zai ƙara ƙarfafan mu mu ci gaba da yin abubuwa da za mu amfanar da junanmu a cikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa bi hadha al-qadri kifaya, wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadri wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.